أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين، ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاة، ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله، ويعلم ما في السماوات وما في الأرض، والله على كل شيء قدير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Muna ƙara yaban mahalicinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala, muna godiya a gare shi. Allah mahaliccin kowa da komai, abin bautawar dukkan talikai da gaskiya. Allah, muna yabanka, ka mana ni'imomin da yake sun fi gaban wato a ƙidaya su. Da can ba mu ba dalilin mu ka halitta mu min al'adami ila wujud. Allah, kai kake rayar da mu, ka ciyar da mu, ka shayar da mu, ka ba mu lafiya ta ƙoshin lafiyar jiki, kuma Allah, kai kake zaunar da mu lafiya. Muna yabanka, muna godiya gare ka. Gashi ka rayar da mu mun halarci wannan yini na ranar Juma'a, yinin da ya kama ranar 6 ga wata na 11, wato wata na Zulƙa'ada. Bana hijiran manzo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ta kawo shekara ta 1400 da shekara 44, kuma yau rana ce ta 26 ga watan Mayu, watan 5 a lissafi na miladiya ta haihuwar Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam. Sashin Kiristoci na riya cewa bana take da shekara 2000 da shekaru 23. Allah, muna yabanka, muna godiya gare ka. Malam ya yi mana wa'azi da matashiya gaba da faɗar Ubangijinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala akan wannan babbar munasaba, musamman a Najeriya. Ya nuna mana yadda Allah ya nuna wa bayi. Kar wani ya je ya kama bankaura, ya yi wauta ko jahilci, ya zaci zai ba da mulki ga wanda ya so ko zai hana wani mulki. Wannan haukar Romawa sun taɓa yi, Farisawa masu bautar wuta a da, mutan Iran sun taɓa yi. Suna cewa yaya za a fito da cikamakin annaba, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a Maka, tunda su ga su akwai gadon mulki, akwai kujeran mulki, akwai wayo na siyasar mulki cike da zalunci sabila da kafircinsu da rashin sanin Allah. Suna ta cika wannan baki don sun ga wancan lokaci Allah ya yi wata irin jarrabawa, ya raba duniya gida biyu, kaso ɗaya suna ƙarƙashin ɗaya daga cikin manyan ƙasashen da inda Bature za ka tambaya sai ce world power, su ne Farisawa a da ko kuma Romawa. Suka yi ta kaca-kaca, suka raba duniya, wasu na bin mutan Farisa, wasu suna bin mutan Romawa. Sai ga Allah ya aiko shugaban halitta gaba ɗaya, da Farisawa da Romawan da dukkan wanda su suke cewa su ne shugabanninsu ɗin, da mutane da aljanu. Sai aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya jagoranci duniya gaba ɗaya, kuma ya nuna wa cikamakin annaba, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama hanyar da zai fara bi ita ce addu'a. Ƙulillahumma.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Sai Allah ya karya ƙarfin dukkan mai nuna yana da iko don yana da kuɗi, ko zai yi mulki don yana da wani goyon bayan yawan mabiyansa. Sai Allah ya nuna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai ga hanyar da za ka bi, roƙi Allah.
Allahu akbar.
Qulillahumma, ya Rasulullah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai addu'a ka ce, ya Allah, malikal mulk, ya mamallakin mulki, wato Allah.
Tu'til mulk.
Tu'til mulka man tasha, kana bayar da mulki ne ga wanda ka so ka bashi mulkin.
Tabbas.
Watan zi'ul mulka mimman tasha, Allah kai kake fusge mulki mimman tasha, daga hannun wanda ka so ka fusge mulkin.
Tu'izzu.
Wato izzu man tasha, ba ma sai masu mulki ɗin ba, a cikin bayi wa'yansu sun fi wa'yansu buwaya, don wani a ƙasarsu ko a garinsu ko a nahiyarsu ya buwaya da kuɗi, wani ya buwaya da farin jini, a cikin bayan Allah wani ya buwaya da ilimi. To su ma ɗin, wato izu man tasha, Allah kai kake buwayar da wanda ka so ka buwayar da shi. Idan mutum ba Allah ne ya ɗaga shi ba, wallahi ba zai iya ɗaga kansa ba.
Tabbas. Gaskiya.
Wato billu man tasha, Allah kai kake walaƙantar da wanda ka so ka walaƙanta.
Allahu akbar.
Biyadikal khair. Allah, duk abin da za a kira shi kaza alheri ne, to Allah, ba inda wani mutum zai je samu alheri sai dai in Allah ya bashi, don dukan alherai biyadika, suna hannunka ne ya Allah.
Allahu akbar. Ala kulli shay.
Innaka, tabbas kai ubangijin talikai madaukakin sarki Allah, ala kulli shay'in qadir, akan kowane abu kai mai cikakken ikon yi ne. Sai jama'a, da za a karanta wannan aya a fahimta, da rigimar duniya ta ƙare.
Allahu akbar. Gaskiya ne. Tabbas.
Wani bature ya dinga karatu, ya dinga bincike, da ya kai wata gaba sai ce shi yau ya gano duk rigingimin da duniya take fama da ita. Ya ce da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana nan a duniyan nan, ya ce zai warware rigimar yana shan shayi.
Allah.
Kuma ba wanda ya faɗi wannan magana ba fa musulmi ba ne. A cikin manyan maluma akwai wanda ya yi karatu, ya yi karatu, sai da aka tabbatar wannan malami ne. To sai ya faɗa wa duniya asirin da ya taso da shi da ya shiga makaranta. Ashe ya shiga ne don ya zama babban malami wani, don ya zama to babban mufuti wani, babban wanda za a ce sai shi wani a fagen ilimi. To kaga wannan niyya ta sa da Allah wace ce ta dace da shari'a?
Ko ɗaya babu.
Ya duka karatu, ya duka karatu, kai shi ma da ya je wata gaba sai ya gano in dai alherin ilimi yake nema, to sai dai ya yi dan Allah.
Allahu akbar.
Sai ce talabtul ilma li ghayri Allah fa abal ilmu illa lillah. Yace wallahi shi san da ya taso neman karatu, shi ba wai yayi dan Allah ba ne, dan ya kambama ne. Da ya duka karatu, fa abal ilmu, sai ilimin ya ki.
Allah.
Ya ce inda ni kake so ka samu ilimi, ya ce illa lillah, sai dai ka yi dan Allah.
Allahu akbar.
Ya ce za ka ya ce sai na tuba, sai na dawo dai duk karatu na dan Allah kawai.
Allahu akbar.
To jama'a, Allah, duk abin da mutum yake so na alherin duniya da lahira, da zarar ka hira da zuciyarka kaga dan wani Allah kake nema, to maza maza ka bar gurin.
Subhanallah. Allahu akbar.
Shaidan ne ya tsuguna a gurin yake ruɗarka.
Gaskiya ne.
Wanda zai nasarar duniya ya nasarar lahira, wallahi tallahi shine mai yi dan Allah.
Allah.
Allah ka ƙara mana ikhlasi ya ubangijin tare kai Allah, duk abin da za mu yi, Allah ka sa mu yi domin ka. Ubangiji ka karɓa mana.
Amin malam.
Allah ka sada mu da alherinka na duniya da na lahira. Ubangiji, ranar tashi alkiyama ka shigar da mu gidan aljanna ka ta firdausi da rahamar ka, mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi gaba ɗaya.
Saka da alkhairi.
To jama'a,
Amin.
da ilimi da buwaya ta dukiya da buwaya ta ƙarfi da buwaya ta lafiya ga bawa da buwaya ta samun ɗaukaka, jama'a, gurin wa za mu nema?
Wajen Allah.
A wajen Allah za mu nema. Wanda duk ya nemi abin da yake so na alherin duniya da alherin lahira ya nema daga wajen Allah, to shi kenan mun kama dahir kenan. Allah ka datar da mu, Allah ka mana gata, Allah ka hana mu batan kai.
واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم.
واتقوا الله.
Wattaqullah. Allah ya nuna wa duk mai neman alheri na duniya da lahira mai imani, sawa'un ɗa namiji ne ko ɗiya ta mata, sarki ko talaka, mai ganiyar ƙarfi ko wanda yake ya ga jiya ya ga yau, fata ta yi laushi, to koma dai mutum waye. Sai Allah ce wattaqullaha. Kuma ya ku musulmi masu imani, ku ji tsoron Allah. Allah ka ba mu taƙawa, Allah ka karɓa mana, Allah ka hana shaiɗan ya cuce mu.
ويعلم.
Wa yu'allimukum Allah. Allah nuna asirin samun ilimi da gane shi da fahimtarsa, wallahi tsoron Allah ne. Duk abin da mutum ya bincika, ya leƙa, ya leƙo, ya haddace nan da can da can, kai ko da Alƙur'ani ya haddace, in babu tsoron Allah a ciki, wallahi ta gina ni bata shiga ba.
سبحان الله. آمين.
An ya fi so kam mutane su sunan ilimi, ashe can can cikin zuciya ba da gaske ba ne, ba dan Allah ba ne, sai su tashi a ɓawo. In baka san kowa ba, in aka ce maka Yahudu, ana tuhuma Yahudu da jahilci ne?
لا يا شيخ.
Yawa, ai wato manya-manyan cikinsu sun yi ilimi. Nasarawa rashin ilimi ne a lokacin da suke yayin riƙe da Injila, ilimi ne ko jahilci?
Ilimi.
Zama da suka sa son rai, sai aka waye gari ilimin ya tashi a ɓawo. Ka duba zance na Ubangiji Allah Tabaraka wa Ta'ala da zai nuno Yahudu, zai nuno Nasara, sai kira su ulama'u Bani Isra'il, maluma na Banu Isra'ila. To amma duk da karatun nan da suka yi, sai Allah ya nuna mana al'ummar musulmi, duk wanda Allah ya bashi imani, ya bashi musulunci, to kar mu kuskura mu bi hanyar Yahudu, don su ta leƙa ta koma ga karatu ba amfani, domin sun jagwalgwala Attaura, suka riƙa sa son zuciya, suka tashi ba girma ba daraja. Sun haka muka kawo kansu, ana tarin taɗin karatu, ina jin Iblis ya taɓa zama fa a cikin mala'iku. Iblis ko ba haka ba? Akan matsayin jahili ko yana da karatu? Amma da yawa Allah ta waye. To duk mai son kansa da alheri da lafiya, kullum sai ya tsine wa Iblis. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Na fake ga Allah, Allah ka bani kariya da tsaro. Imanin da ka ba mu ya Allah, muka shaida la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, cewa babu abin bautawa da gaskiya cikin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu illallahu, sai Allah shi kaɗai ne abin bautawa da gaskiya cikin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu.
Allah ya kara ma lafiya.
Jama'a, Allah ba shi kaɗai ya yi, shi kaɗai ne mahalicin kowa da koma. Allah da abin da ya shafi gajiyawa baya shafar Ubangiji. So da haka shi kaɗai yake a zatinsa Allah madaukakin sarki, shi kaɗai yake aikinsa, gajiyawa ba ta shafarsa a talikai gaba ɗaya, mutane, mala'iku, aljanu, Da sauran halitta duka, wallahi Allah baya da takwara a cikin talikai. Bai haɗa suna da kowa ba, Allah shi kaɗai yake a sunayensa. Sufofin Ubangiji babu talikin da zai iya shiga ciki. Shi kaɗai yake a cikin sufofinsa Allah. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa
ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Allah ya hutar da duk wani mai bincike da mai saurari, kar wani ya kuskura ya ɗauko wani taliki da ya bashi sha'awa ya ƙayatar da shi ya ce zai kwatanta wannan talikin da Allah a zati, babu. Kawai ne kwatanta wani taliki da Ubangiji Maɗaukakin Sarki Allahu cikin aikin Allah babu hannun wani taliki. Maɗaukakin Sarki, kar wani Iblis ya ruɗe shi ya ce zai yi wa Allah takwara cikin talikai. Allah baya da takwara. Ba mai sunansa Allah, ba mai siffarsa Allah. Laisa kamithlihi shay'un, babu wani kamislihi, kamama ta misalin Allah a talikai, kamislihi ma babu.
Allahu akbar.
Balle mislihi din. Wa sami, Allah shine mai ji, tabbataccen ji, wanda dai ya ce na ji kaza. Allah ya ɗauki sifar ji irin ta taliki ya ba wannan talikin, wani kuma a talikan ya fi wani ji. Albasir, Allah shine mai gani. Da wani wanda ya ce shi ma yana gani, to ba irin na Allah ba ne. Da jinmu da ganinmu Allah ne ya bamu. Yana jin jinmu Allah, yana ganin ganinmu. Saboda ka yadda ya ba na kowa daban da na kowa. Wani ya ga karatu dar, wani sai da babban gilashi. Mai gilashin ma baya gani, shi wanda bai kalla da gilashin ma ba baya gani, ba ya ganin wani ya fi na wani. Ku duba hata tsuntsaye ko mikiya ko gaggafa, daga kilomita kaza a sama, idan wani abu ya mutu ko ɓera ne, Allah ya cire man ran, daga can sai ta gano shi, sai ta sauka, sai ta dira. Da ɗadan ne da gajimala ya shiga tsakaninsu ba zai gani ba. To kaga lillahi ma a'ata wa lillahi ma aka. Da abin da Allah ya bayar, to dama na Allah ne. Kuma idan Allah ya karɓi wani abu, to dama kayansa ne. To jama'a, yana ganin wannan makon da kwanakin nan kowa yana ganin wa'azi, musamman mu 'yan Najeriya. Jama'a, mun zo mun samu wani irin ya mutsatsen tsari mai suna demokradiyya a mulki, inda duk aka shekara 4 sai an yi yarkace kace, a raba zumuncin aboki da aboki, miji da mata, iyaye da 'ya'ya, jinsi guda da jinsunsu ko da wani jinsu, a kan ne rigimar mulki. To shi mulkin a halin wa yake?
Allah.
Walillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Ya jama'a, wallahi tallahi in ba Allah ne ba mutum mulki ba, wallahi ba yadda zai yi.
Gaskiya.
Wallahi duk rayayyu da kake ganin mun nan, mu ji mu gani mu ci mu sha, wallahi ran mu na hannun Ubangiji. Shi ya ba mu ran, shi ya ɗeba mana lokacin ƙarshen ran. Allah ne da duniya, Allah ne da lahira. Ranar kwanan duniya ba na lahira.
Allah.
Ranar kwanan lahira ba na duniya. Duka hannun wa suke?
Allah.
Hannun Allah suke. To, wani wa'azi ne Alhaji Muhammadu Sani ya sami 'yan Najeriya musamman a wannan gaba? Na ce da Turawa transaction ko transition. Wannan yana da riƙe da mulki, ya ce ya gama shekara kaza da kaɗewa, zai miƙa wa wannan, wannan kuma zai zo sabuwar shiga ko? To, da mai miƙawar jama'a da wanda zai karɓan, ai wallahi tallahi abin da yake kanmu mu wallahi mai ta addu'a.
Allah. Gaskiya.
Allah ka sa mai miƙawa ya miƙa lafiya.
Amin malam.
Allah ka taimaki General Muhammadu Buhari ya sauke wannan nauyi lafiya.
Amin malam. Amin ya shek.
Labayan ya sauke, ka riƙe mar mutuncinsa. Allah, ayyukan da ya mai kyau, Allah ka karɓa. Allah, gazawa da kuskure ta ɗan adam da ya yi, Allah ka yafe shi.
Allah saka ma da alkhairi.
Kada ya ce za a miƙa ko ai akwai mai karɓa kuma.
Haka ne.
To bari auna ku. A wannan karan ni dai na san ranar da nake cewa ya jama'a, Muslim Muslim, an faɗi wannan a gabar siyasa don ne musulmi ne.
Haka.
Addinin nan na musulunci ya shafi rayuwa ta gaba ɗaya. Ciki akwai hukuncin noma a Islam.
Haka.
Akwai hukuncin kiwo a Islam. Akwai hukuncin aure a Islam. Akwai hukuncin shika a Islam. Akwai hukuncin kasuwanci a Islam. Akwai hukuncin shugabanci a Islam. Akwai hukuncin kenan siyasa a musulunci.
Haka. Allah akbar.
Saboda haka dole wanda ya gani ina noma ya tsaya na ce, me yasa kake noma? In ce ni musulmi ne. Kuma Allah ya wajabta min in ci halal.
Tabbas.
To mai cin halal kuwa ai noma da haɗa zumunta da manoma ya kama mu. Ko ba haka ba? To, kar ka ga bai kenan in ka ganni ina noma. Ni ma ba zan ga cewa kai wauta ba na ganka kana noma. Na san ƙoƙari ne na neman halal, kuma sai da cin halal ɗin nan hatta addu'a Allah yake karɓa.
Haka ne.
To, kar ka yayi shakka ni in an zo harkar shugabanci a ƙasanmu ko a waje, iya inda zan iya sa baki don Allah ya ba mu shugabanni masu kyau, wallahi zan faɗa.
Allahu akbar.
Domin ni a addinin nan na Allah, addinin musulunci da na shaida la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, addinin da an ce musulunci sai an tuna sallah.
Sallallahu alaihi Haka ne.
Yawa sai an tuna karatu. Don haka ma siyasa, duk wanda ya imani da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, to shi ma da bakinsa a siyasar ƙasarsu. Don da Allah ya tattaro musulmi masu imani, mazanmu da matanmu, na faɗa saboda kyakkyawan fata da zato da nake mana mu kanmu na wannan imanin da muka yi da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya nuno masu imani ya ce allazina in makkannahum fil ardi aqamu salat.
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور.
To duk wanda ya shaida la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama mai imani, Allah ya nuna masu imani, ya faɗi kyan halinsu, ya ce alladina su ne waɗanda in makkannahum fil ardi, idan muka ba su mulki fil ardi a cikin ƙasa. Jama'a, siyasa ta fito?
Ƙarara ta fito ma.
A wani littafi?
Alƙur'anul Karim.
To me yasa wani zo in kana mu muna magana akan siyasa sai su dinga jin haushi? Mu ko musulmi ne.
Haka.
Littafin Allah kuma da muka yi shaida littafi ne na Allah, cikinsa da bai gaskiya ce, shine Alqur'ani. A Alqur'anin kuma Allah ya nuno masu imani, ya ce alladhina in makkannahum fil ardi, su ne wa'anda in mun ba su mulki fil ardi a cikin ƙasa, mulkin su baya hana su sallah. Aqamu salata, suna tsayar da sallah. Ya ku sarakuna masu fararen sanda, ya ku shugabannin ƙasashe na musulmi, ya ku attajirai na al'ummar musulmi, ya ku malama masana addinin musulunci, ya ku mata musulmi, ya ku maza musulmi. To musulmin daban, kafiri daban. Ba dama ka ce kai musulmi ne amma ba ka sallah. A ce dame ka ce matsalolin mulki. Allah ya ce allazina in makkannahum fil ardi, masu imani da Allah ya ba musu, Allah ya sa da mu a cikin su.
Amin.
Allazina su ne waɗanda in makkannahum fil ardi, in muka ba su iko fil ardi cikin ƙasa, don ɗawainiyar nauyin iko da siyasa baya hana su sallah. Aqamu salata, suna tsayar da sallar asuba, azahar, la'asar, magriba, isha'i, kowace su sallolin nafila a sa'o'in dare da na yini bisa ga ƙa'idar shari'ar Allah. Cikin shika-shikan musulunci jama'a, ya akwai imani da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To dama fa masu imanin nan ne Allah ce in mun ba su iko a cikin ƙasa, to daga cikin shika-shikan musuluncin sa ya ce aqamu salata, suna tsayar da sallah, wa atau zakata, kuma suna bayar da zakka. Jama'a, kuna jin yadda gimshikan musuluncin nan guda biyar suke fitowa ɗaya bayan ɗaya? To ba a yin sallar in ba karatu. Ko sallah ta yi ba karatun Fatiha? Ko a yi ta ba karatun sura?
La.
Ko a yi ta ba san farilla da sunna da mustahabi ba?
La.
To idan rabkanwa ta samu bawan Allah, to ya zai ya gyara? Sai an karanta fiqh, an san farilla, sunna, mustahabi da sauran dokoki na ibada. To ya za a yi ko a yi karatu? A sai an samu malama su ta wazi. Wa amaru bil ma'rufi, sai an samu masu wa'azi su ta umarni bil ma'rufi da abin da aka sani cikin Alqur'ani mai girma. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi fasarar ayoyin Alqur'anin da hadisansa. Al'ummar musulmi, malama na musulunci suka dubi ayoyin Allah da hadisan manzon Allah suka sallallahu alaihi wasallam, suka fitar mana da makamar addini, ga farilla, ga sunna, ga mustahabi, har zuwa yadda bayanan matsayar ayyukan ibada daban-daban daban-daban suke ciki. Ina za mu gano su? A littattafan shari'a na fiqhun musulunci. Raga al'amru bil ma'rufi Ya fito a ayan nan ko bai fito ba?
Ya fito, malam.
To Allah saka wa security da alheri, da sojoji da 'yan sanda da 'yan agaji, civil defense da sauransu duka. Kuna da daraja a cikin ƙasa, kuna da lada gwaggwaɓa a gurin Allah. To da mai tauhidin da mai sallah da mai zaka da mai aikin hajji da mai azumi, dukanmu kowa zai yi dan Allah. To girma ko zai ɗore tun daga duniya har gidan aljanna. Allah ka mana dace.
Wani hau anil munkar.
Saboda haka duk aikin security ai akwai hana ɓarna.
Haka ne.
Allah ce wana hau anil munkar, suka hana mutane abin da shari'ar musulunci ta ce ba kyau. Kaga duk mummunan abu bai kai shirka ba.
Haka ne.
To sai an hana shirka a ƙasa. Ma na bai san sharrin shirka ba, in aka sace ɗansa aka yanka, aka yi cultism, aka yi farfesu da shi, ai ya san ba kyau.
Subhanallah.
Ko nan ma bai gane ba?
Ya gane.
Daga ina aka samu cultism? Shirka. Idan mutum ya yi rainon ‘yarsa, ya ɗauka ya ba mutum attajiri kararrab, ashe baya son gyara mota, an ji za shiga wata kwana sai burki ya saɓule. To kun san komai gyara motar ka kuma na tsautsayi ya zo sai an yi. To shi wannan da laifinsa, an kawo rahoto kaza babu, kaza babu, ya ce ko ka dinga kokartawa mana, wai yana gaya wa direba. To ya aka ce sar ta saɓe, ba dan kariya Allah ba da ta tuntsire. To kaga nan jama'a akwai laifin dan adam a ciki ko babu? To dole sai an hana mutane wato almunkar, mugun aiki. Ka yi gudun da ya wuce misali, shari'a na son haka?
La.
Kana da abin da yake na hawa ka ƙi gyarawa, ka shiga taro haka, ya dace?
A'a, malam.
Munkar ne. To wallahi sai an samu masu hanawa.
Gaskiya. Amin.
Saboda haka kun ga irin masu duba gudun mota, mota idan muka shigo mota sai in aka tsaya sai a ce a su BIO ne, za su tambaye ka fitilar motarka da burkin motarka da laushin sitirinka, su leƙa su ga zanen tayarka. Da ana haka. To ko an daina ko ana yi, da ma dai na san da ana yi. To wannan ba hana mugun abu ba ne?
Hanawa ne ma.
Wana hau anil munkari. Sai an sa ma'aikatar tsaro ta duba nan da can, a samu sojojin da muke iya gani mu gane don sun sa adonsu na asin da asin. Mu samu kuma sojojin da yake ba su ma sa asin da asin ba, amma suna nan a cikinmu, kamar wancan da wancan da wancan da nake hango.
Allahu akbar. Amin.
Ai shi wancan din ya san na gan shi ai. Wancan din ma ya gano na gane shi.
Rahmatullah.
To da masu asin da asin din da na ɓoye din, wanne ne ba da amfani?
Duk suna da amfani.
To security, duk gwamnati da take so ta yi kyau sai ta samu al'amru bil ma'rufi wa nahyi anil munkari.
Tabbas.
Kuma aya alqur'ani ce ta zo da wannan.
Walillahi akbar.
To kun ga irin da yadda za a yi mutum ya iya yin wani aiki, to kowace ma'aikata ka shiga sai ka samu wani gurin da za a ce to a je a ba tarbiya ya iya wannan aiki.
Haka ne.
Alkalai na iya shiga su zauna a karaga alkali, ba su yi training sun koyo yadda ake alkalancin ba.
A'a, malam.
Idan suka zo suka yi ɓarna ta iri ɗaya, ba sai an rasa inda za a kai ba. Dole sai an koyi alƙalanci ya yiwu. To aikin soja fa?
Shi ma haka.
Na 'yan sanda fa?
Shi ma haka.
Na 'yan agaji fa?
Shi ma haka, malam.
Namu na manoma fa?
Shi ma haka.
Namu na masu wa'azi fa?
Shi ma haka.
Da sai kowane abu dole sai an koya, ko kawai mutum ya yi maza ya ce ai na ga akan tsaya haka, shi ma ya shiga ya yi.
Na.
Ko a kawo sabuwar mota zai ce na ga in za a shiga kwana haka ake yi, bari shi ma ya tada ita. A yi tuƙi da wannan? To dole sai an koya.
Amin.
To a cikin ginshiƙan musuluncin nan guda biyar, tauhidi, sallah, jama'a akwai azumi. Makarantar training ta imani, makarantar training ta abin da ya damu wani kai ma ya dame ka, makarantar training ta koyon tsoron Allah ko a idan mutane ko mutane ba su ganka ba.
Allahu akbar.
Menene as-sawmu? Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
To Allah ya kira masu imani da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, al'ummar musulmi. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya. Na'am, ya Ubangiji mun ansa dan muna wa kanmu kyakkyawan zato.
Insha Allah.
Mun shaida la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce kutiba alaikumus siyam. An rubuta wajabcin azumi, an ɗora alaikum akan ku. Me azumi? As-sawmu huwa al-imsak anil akli wa shurbi wa ghishyanin nisa'i wa jami'il muftirat min tulu'il fajr as-sadiq ila ghurubi ash-shams bi niyyati at-taqarrub ila Allah.
Allahu akbar.
Azumi shine mai azumi ya kame, kar ya ci abinci, kar ya sha abin sha, kar ya jima'i, in namiji ne, in mace, an hana jima'i na biyan buƙatar sha'awa tsakanin maza da mata. Gawa ga mai azumi wa jami'il muftirat, da duk abin da yake yana karya azumi, kamar me? Kamar mutum ya ruga hannu a makogwaransa ya amai da gangan yana azumi, to yana azumi?
Babu.
To ci yayi, sha yayi, jima'i yayi?
A'a. A'a.
Cikin muftirat ne. To daga cikin abin da zai sa kama a ce azumin ka babu, wato akwai wanda ya motsa sha'awarsa ko da hannu ko da wata hanya ta daban har ya zubar da mani, yana ji yana gani, ba mafarki ba, da gangan, shi ma azumin ka babu. To kar mutum ya ci, kar mutum ya sha, kar mutum ya yi jima'i, kar mutum ya yi abin da ke karya azumi min tulu'il fajr sadiqi ila ghurubi shamsi bi niyyati taqarrubi ila Allah, to an yi asawmu kenan.
Na'am. Amin.
To jama'a, duk musulmi mai imanin da yake azumi, to idan ya riƙe gwamnati ba, mu talakawa za mu ji daɗi.
Insha Allah, malam.
Allah ya yarda zai yi aiki da muslim muslim, to zai ba da ruwa.
Hakan.
Don ya taɓa yin azumi, ya san matsalar ƙishirwa, zai kai ruwa birni, zai kai ruwa ƙauye.
Allahu akbar.
Ya koyi tarbiyyar shayar da mutane don matsalar ƙishirwa, ya ɗanɗana ta komai kuɗinsa in shi musulmi ne, fi sharin lahi Ramadan al-mubarak. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne, malam.
Sannan idan musulmi ne zai aiki da musulunci, to zai yi tsayuwar mai daka ya ga an hana mutane karuwanci, luwaɗi, zina, don kowa ya san mahaifinsa, ya san dangin uwa, ya san dangin uba, zai ɗaure wa aure gindi.
Haka. Amin.
Domin lokacin da ba dama ya ci, ba dama ya sha, daga hudowa alfajir har faɗuwa rana, ai har da wanda suka yi sabon aure.
Haka ne ma.
Ranar da Ramadana ya kama, rana aka kawo amarya, aka ce an daura auren tun da rana, kafin a gama tarewa har alfijir ya keto, sannan aka shigo gidan. Shi ga ga sabuwar amarya ga azumi. To shi da ita dai sai ido. Haka ne ko ba haka ba? To ya san darajar tsarewa mutane yadda za su bayar da sha'awarsu a halal, ba za su bi karuwai ba, ba za su yi luwaɗi ba, matan ba za su yi maɗigo ba. Don mai dan musulmi ne.
Amin.
Dala ƙaramar makaranta muke samu a cikin azumi.
Babba.
Dala tun da ba za a ci ba, ba za a sha ba, ba za a yi jima'i ba, wai shi an can da amaryarsa ba ga ƙofar su can a rufe ba, su yi a ciki. To ina wani polis ko wani mai gadi da ya zo ya tsare su?
Babu.
Wallahi tsoron Allah ne.
Allahu Akbar.
To tun da mun koyo tsoron Allah, Allah da ya hana mu karya azumi, to shi ya hana mu mu sha giya.
Allahu Akbar.
Allah da ya hana mu mu karya azumi da rana, shi ya hana mu yin zina. Allah da ya hana mu mu karya azumi, muka yadda ba mu karya ba, to shi ya hana zalunci.
Allah.
Allah da ya hana mu mu karya azumi, shi ya hana kisan kai, shi ya hana sata. Allah shi ya hana fashi da makami. Allah shi ya wajabta mana da'a ga Allah da manzon Allah da shugabanni daga cikinmu. To don Allah, wanda ya azumi ya ƙi karya azumi, yana ji yana gani ga matarsa ta halal ya barta don Allah a lokacin da bai halatta ya kusance ta ba, ga abinci ko ina a ɗakinsa, ya bar su don Allah, ba don ana gadinsa ba. To wannan idan ya gane darasin da azumi ya koya mar, wallahi ranar da ya zamanto shi ne masinjan ka, ka samu masinja.
Gaskiya ne.
In ya zama shi ne ɗan sandan ka, ka samu ɗan sanda.
Gaskiya.
In ya zama shi ne shugaban ƙasar ku, ka samu shugaban ƙasa.
Allahu Akbar.
In ya zama shi ne malamin ku, ka samu malami.
Tabbas.
In ta zama ita ce matarka, kai ka samu mata.
Allah.
In ya zama shi ne mijinki, ke mata, wallahi kin samu miji.
Tabbas.
Wa mai yi dan Allah. Daga cikin makarantar koyoyi dan Allah akwai azumi. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar.
Walillahi.
Walillahi aqibatul umur. Ta irin hayaniyar da aka yi a duniya a hab, wallahi ranar da aka yi busar ƙahon tashin kiyama ta farko ɗin, ko uwa bai da
Allahu Akbar.
Sai an shafa shekara 40 ba mai motsi. To a rana na ina kasuwancinka? Kai ga ganin zada, ina mulki? Kai ganin wa'azi, ina wa'azin? Duniya ta zauna ba kowa.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Ubangiji ya yi tsarin da zai karɓi rayukan talikai kaf sai wayanda ya toge. Wani fi fi sur, Allah ce sai aka yi busa cikin ƙaho.
فصعق من في السماوات.
Fasahiqa Man fis samawati Wa man fil ardi.
ومن في الأرض.
Duk wanda ke raye cikin sammai da na ƙasa kaf, sai da kowa ya zama a lokacin baya da ransa, ya riga ya sume, ya bar rayayyu.
إلا من شاء الله.
Illa man sha Allah. Baka ce Ubangiji ka a samu koda guda ɗaya, sai wanda ya toge ya basu.
الله أكبر.
Thumma
نفخ فيه.
Sa'in nan kuma nufika, aka yi busa.
فيه.
Fi, cikin wannan ƙaho.
أخرى.
Ukhra, busa ta daban bayan ta farko.
فإذا
Bai za mu sai ga talikan da aka karɓe ransu sun sama da shekara 40 ba mai rai.
قيام.
Qiyamun, sai ga kowa ya farka a tsaye. Ranar tsayuwa, ranar tashar kiyama, wanda za a ce yana hutawa a inuwa kaza.
ماشي ينظرون.
Yanzuru, suna jira sauraron yaya Allah zai da kowa.
الله أكبر.
Allah ka mana hisaban yasira. Allah ka shigar da mu gidan aljanna ka ta firdausi biduni iqabin wala hisab.
آمين يا رب العالمين.
Allah ka datar da mu.
آمين.
Ya jama'a, wa yuhaddirukum Allahu nafsa. Ya talikai, Allah yana tsorar da mu gaba ɗaya kansa. Wallahi da hau kanka kai hankali.
الله أكبر.
In wani ya ce maka ga Allah na biyu, kakka yadda.
الله.
In ka ƙi je ka ce kai kafiri ne, to ka shiga bala'i.
سبحان الله.
Wallahi in kaga ka samu kuɓuta, sai dai ka tuba kan ka mutu. Saboda jama'a, da masu karɓar mulki a Najeriya yanzu, da wanda za a ba da masu bayarwan, mu talakawan nan watakila mun fi su daɗin bacci. A zato na ba.
Gaskiya ne malam. Amin.
Akwai wani lokaci cikin wa'azi da ba da shawarwari na riƙa yi, gwalantuna wayansu gwanaye na guda biyu, Alhaji Umar Musa Yar'Adua, Allah ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah sa ya huta. Yana bugawa, yana aiwatar da alherai, ba nuna bambanci, yi don Allah. Sai da yawa mutanen Niger Delta, ma'aikatar lura, ministry ta tsare tattalin arzikinsu, an taɓa yi.
Haka ne malam.
Sai na kiransa, ina ce, ya mai girma shugaban ƙasa Alhaji Umar Musa Yar'Adua, a ɗaga sau, a ɗaga sau, a ɗaga sau.
Ka faɗa.
In an dubo wa'azozin da na yi da yake a wannan zamanin ana ɗauka, za a ga gudu.
Haka ne.
Na taɓa gaya mara ko sabon lokacin da muke lura da shi, tafiyar lokaci. Maza kama alheri, ƙara alheri, lokaci wucewa yake.
Allahu akbar.
Na faɗa kuma kun shaida.
Ka faɗa malam.
To yanzu gwani na General Muhammadu Buhari, wala tun farkon shekarar da baya, tun baya shekara 7, sai aka ce sauransa shekara ɗaya. Sai na ce mai girma General Muhammadu Buhari, shugaban Najeriya, gwanina, na ce karka raina lokaci, kana da dama, maza maza ki aiki.
Ƙwarai kuwa, ka sha faɗa.
Shawara ce ai ba umarni ba ne, don shi ne shugaban ƙasa, ni ne talaka.
Allah.
Ka dan na yi shawara ni nake ba shi.
Karamakumullah.
Na taɓa faɗa. Jama'a, an za ka faɗi, faɗi gaskiya. Kai komai ta ja maka ka biya.
Tabbas.
Ina ce mutanen nan sun ji kuwa? Sai daga baya kamar sati 5 zuwa yanzu sai na gane ashe sun ji. Domin aikin da General Muhammadu Buhari da gwamnoninsa suka yi a sati 5 ɗin nan, yana buɗe kaza a guje, yana buɗe kaza, yana buɗe kaza. Na ce a ashe sun ji maganar.
Allahu akbar.
Kun taɓa ganin watan da ya aiki irin wannan ɗin? Dama ban ce maka kana da dama.
Na ce da sauran lokacin, maza maza. Ashe ya yarda. Mun ga aikin wannan bawan Allah ko ba mu gani ba? To, masu ƙoƙarin tatile mar ƙafa ya yarda da su, ya sa su a cikin gwamnati. To, kwanan mulkin da ya kusan ƙarewa.
Haka.
Da ƙyar za a yi wata 2 nan gaba. Haka ne. To, wanda ya yarda da su, ya jawo su kusa, suka ci amana.
Inna lillahi.
To, kwanan mulki fa wannan kuma ya kusa ƙarewa. Amma ni na ga shi ya yi sa'a a iya tawa ganewa da duk wanda nake saurarawa suna ce shi dai ba macuci ba ne. To, ka ga macuta irin wannan attention da ɗan EFCC suke suna ce wani ka zama da shiri, an toshe ƙofofin fita waje, suna ta faɗa. To, kaga wanda za ka ga kwana lafiya gabansa bai faɗi ba, to shi ma ya san ya yi gaskiya. To, Allah ya sa masu gaskiya su zama suna da yawa.
Amin malam.
Allah, Allah ka tausaya wa bayinka, kar ma mutum ya yi yunƙurin gudu. Allah ka yafe mu duka. Yawwa, ko muna son a kakkama mutane? Gara gara Allah ya rufe asiri. To, amma mutum su ma ɗin ba wanda ba awa wa'azi ba.
Ƙwarai kuwa.
Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne malam.
To, ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi wani hadisi, ya ce inna dunya hulwatun hadira. Yace taban dai duniya ce hulwatun, akwai zaƙi. A to wasu masu mulki, na ji shugaban majalisa wannan ne Bukola Turaki Saraki ya ce dan Allah masu sauka daga mulki, ya ce ku yi shiri, za ku yi wata rayuwa mai wuya, in ji shi. In ji shi fa. Yawwa, ni gaya mun aka yi. Ya faɗan ko bai faɗa ba? Shi tun da ya yi mulkin ya sauka, in ya ce ya sha wuya ma yadda ko za mu musu?
A za mu yarda.
Saboda haka lokacin wanda da ya saba ana ce in ya ce a ce wani irin naman kake so ranka ya daɗe, His Excellency. To yanzu wannan in ɗin, wallahi mutum ya sai ya ce a to kawo kuɗin da za a siyo ma. Da kuwa ai a hannun gwamnati za a yi wannan kuɗi.
Gaskiya ne.
To da Allah wanda ya saba cin daɗi, ku yi haƙuri.
Amin.
Duniya akwai lokacin jin daɗin, akwai na wahala.
Hulwatun khadira.
Inna duniya hulwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duniya ce da zaƙi take, khadira, ta da ke kore kore. Wani bai gane ba, yala da gidajenmu da gidajen shugabannin ƙasa da ministoci da masu kuɗi, wane ne, an kaje za ka ga kore koren kaya, fulawa masu bata ruwa daban. Wata magariba na yi kawai sai ta rikide ta zama turare idan manya ko ba haka. Inna duniya hulwatun khadira. Mai sama ya ce ita duniya hulwatun mai zaƙi ce, khadiratun kuma kore-kore take shar ga kyau. To sai ce fattaƙun duniya wata nisa'a. Ko masu zama kyawawan gida ɗin nan, kyawawan kore-koren nan, ku yi hankali da mata. Ku ji tsoron duniya, ƙarewa za ta yi. Duna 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 hatta tafna, ta riƙa baya baya kenan, hata zo ta ƙare.
Allah ka ba mu sa'a rayuwa, mu rayu muna musulmi masu imani. Allah ka ba mu ƙarfin arzikin cikawa muna musulmi masu imani. Allah ka ba mu tunani da zuciya da kunne na saurare da karɓar gaskiya da aiki da gaskiya domin ka. Allah ka samu wani da duniya lafiya. To kaga wattaqud duniya, a wani hadisin ya ce wattaqu shuha, ku ji tsoron baƙar ruwa. Wace ce baƙar ruwa? Kaya na gwamnati ne ba naka ba. Aka ware aka ce kai ne dan wakilinsu, ga miliyan kaza, je ka gina musu makaranta, ba su rinye burtsatse kaza. To mai shuhu ba zai bayar ba.
Haka ne.
Sai annabi ya ce wata shuha, ku ji tsoron baƙar ruwa, kaya ba naka ba, a baka ka hana. Ya ce ko musulmi ku nisanci haka.
Allah.
To fa inna shuha, da tabbas baƙar ruwa, kayan hukuma a baka ka hana, a halaka man kana qablakum. Ba ku fara zaman duniya ba, wani sun taɓa zama da wannan mulkin, da wannan can, da wannan kora koran, aka ba su dukiyar jama'a su bayar, baƙar ruwa ta hana su, to ta halakar da waɗancan da suka zaman duniya qablakum, kafin ku na yau ku zo.
Allahu akbar.
Kai jama'a, gani ga wani Ya ishi wani tsoron Allah.
Ya ishi wani. Tabbas.
Fa inna sha'a ahlaka man kana qablakum hamalatuhum, sai wannan jin daɗin da baƙar rowar ta ɗauke su, safa kuddima a suka zubar da jinin junansu. Wallahi idan ka samu mugun gwamna ko mugun shugaban ƙasa, in ya cinye wa ma'aikata kuɗi, ya ga za ta tashi, sai sami 'yan duniya ce ku je ku haɗa su faɗa.
Subhanallah.
Yake nan sai a ce ya kana tsaye ga za tsaye, wannan ya zage ka, kai ma tausa ma a shar ya ce rama, za a gaya wa alƙali duk abin da kai ba kar ya taɓa ka. Da zarar talakawa sun fara faɗa, to shugabannin za a kashe ko talakawa?
Talakawa ne, malam.
To ku yi hankali da kuka ga ɗan siyasan da kuka ga yana haɗa talakawa faɗa, mugun mutum ne. Annabi ya ce a kiyayi shuhu, baƙar dukiyar gwamnati ka hana mutanen za ta ɗauki na da suka kudu ma sun zubar da jinanan junansu. Wa ahallul maharima, duk abin da yake haram ne, kamar cin dukiyar mutane, kamar kwana da matan banza, sai da suka mai da shi kamar halal suka yi ta yi.
Subhanallah.
To kun ga wanda suka sauka, Allah ya sa ba ku yi wannan ba. Masu shiga sababbi, ittaqud dunya wattaqun nisaa, ku ji tsoron duniya, ku ji tsoron mata. Inda duka ga da gajarta ko tsawo ko rama ko ƙiba, wallahi yanzu matan banza duk za su fi ofisoshi, ta shafa wata irin goda mai kyalli ta wuce ta can, ko ka ce jimanan sai ta gaishe ka. Sannan zai ce maka tallan luwaɗi, zai ce mijin maza, ko ba sa musu wannan kirarin? To me ma'anar mijin maza? Akwai aure tsakanin namiji da mace?
La.
Wallahi sai da Italiya ko a ƙasashen kafirai. Musulmi ne kan ban san ba aure tsakanin namiji da namiji, ba aure tsakanin mace da mace, amma a gurin kafirai sun ce akwai.
Subhanallah.
Sun ce suna da auren jinsi. Allah ya tsare mu daga sharrin kafirai da fasikai da munafukai.
Amin.
Da jama'a, mu taya gwamnati mai sauka da gwamnatin da za a ba ta amana. Allah ka taimaki wayannan bayi naka. Allah ka sa ba da mulki lafiya. Allah, wanda za su soma, Allah ka sa su soma lafiya da gaskiya da riƙon amana.
Amin malam.
Allah, duk mai mugunta a Najeriya, mai son haɗa faɗa, Allah ka rushe shi, Allah ka tona mar asiri.
Amin malam.
Masu zuwa suna tara mutane a coci coci suna ce su je su faɗa. Allah sarki, za ku yi shari'a da wanda kuka ruɗa a lahira.
Allahu akbar. Gaskiya.
Ya mutum ne zai shigo cocinka, ya zo yana tsammani za ka gaya mana magana Allah, ka ce ya je ya yi faɗa.
Subhanallah.
Yanzu nan tsarin musulunci, an yadda mu shigo da wuƙa masallaci?
La ya shi abadan, la ya shi.
An yadda mu shigo da makami masallaci? Haram. Don me? Addinin musulunci addinin lafiya ne, addinin zaman lafiya ne.
Tabbas.
Allah ya haramta kisan kai, Allah ya haramta zubar da jini haka siddan, Allah ya haramta fatan yaƙi. Ya kira mu'minai musulmi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce mu al'ummar musulmi, la tatamannaw liqa al'adu, kar ku kuskura ku yi fatan yaƙi.
Allahu akbar.
Kar wani ya je ya ce yana so a yi faɗa. Annabi ya hana aran gama da abokin gaba, kar wani ya fatansa, ba kyau. Ji manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, la tatamannaw liqa al adu.
Allah.
Kar ku yi burin aran gama da abokin gaba, a shaya daga, a zubar da jini, kar ku yi burin haka.
Allah saka ma da
To kaga wani musulmi ya kaga mu mun yarda da wannan.
Haka ne malam.
To shi kafir ya yarda ne? Wataƙila ko ka yi niyyar kai ba za ka yi ba, shi kuma ya ce to a je a kakkashe su, a je a kokori musulmi, a je a kokori kaza. To idan ya je wannan, fa idza laqaytumuhum, in suka zo suka yi wauta, suka shiga ɗakunansu, suka ce a cuci musulmi, suka faɗo muku, to banda tsoro.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ya jama'ar musulmi, banda tsoro. Kar wani ya tsokani kowa, kar wani ya wa wani rauni, kar wani musulmi ya yi sata, kar wani musulmi ya yi fashi da makami. Kar ku doki musulmi, kar ku doki kafirai.
Allahu akbar.
Kar ku doki wanda kuke so, kar ku doki wanda ba kwa so. Me yasa za ka ƙi wani in baya son Allah? Duk da haka kar ka cuce shi.
Allahu akbar.
Fa idza laqitumuhu, amma duk da haka suka zo suka ce ai wauta a faɗa su, to fasbutu, ku tsaya car.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Daidai wannan lokaci na kiran shugabanni, malama na musulunci da jagororin Kiristoci da Yahudawa, wanda duk ya zo wajen ku dabau da yana son ku koya mar aikin Allah, kar ku ce ya je ya faɗa, ba kyau.
Allahu akbar.
Kar ku je ya je ya ƙona gidan wani, ba kyau.
Amin.
Ya mu talakawa, duk wanda muka je yana ziga mutane yana ce su faɗa, kar mu yarda da shi.
Allah saka ma da Allah.
Akwai miyagun fastoci.
Kwarai kuwa.
Akwai miyagun shugabannin Yahudawa, ba sa son mabiyansu su zauna lafiya, kuma hakan ba kyau. Akwai kuma masu sunan musuluncin ma, sai Shi'a ya je ya ce a je a zanga-zanga, a yi ƙone-ƙone. Islam ne ya sa shi?
La.
Ya ƙi yarda da Islam, kuma yana kiran sunan musulunci. Wannan tsarin ba Islam ba ne. Ya jama'a, kar mu yarda da masu zuga mutane su faɗa, ba kyau.
Allah.
Yawa, kar ku yarda da munafukai 'yan Boko Haram, masu zuwa suna ƙona masallatai, aikinsu Allah baya so. Masu zuwa suna ƙona coci-coci, aikinsu Allah baya so. Masu zuwa suna ƙona gidajen mutane, Aikinsu Allah baya so.
Amin.
So da ku iya ganin na ce muku ko siyasa za mu duba wannan ɗan siyasa me halinsa. Daidai ne ka jefa ƙuri'a ga mutumin da yake zai ce bai ci ba ya ce ya ci, ko kuma ya ce a dangwale a karya ƙa'idar dokokin zaɓe. Daidai ne?
Ba daidai ba ne, malam.
Idan za a karya ƙa'idar dokokin zaɓe, ƙasar za ta zauna lafiya?
A'a, malam.
To yanzu dai Ingila, America suna ta taya flag bearer na Muslim Muslim Ahmad Bola Tinubu, hada menene, Tony Blair, ba faɗa daidai ba ku gyara. Ya zo ce zaɓen Najeriya mai kyau ne, ya yi kyau.
Alhamdulillah.
Shi ɗan Najeriya ne?
La.
شهد الأنام بفضله حتى العدا والفضل ما شهدت به الأعداء. شهد الأنام, dukkan talikai sun ba da shaida, bi fadlihi, da cewa Annabi Muhammad wasallam shine akan gaba wajen alheri.
sallallahu alaihi Allahu akbar.
Kowa da kowa ya ce hatta al'ida, har abokan gaba, kafirai, fasikai, munafikai sun ce ba kamar Annabi Muhammad alaihi wasallam a lafiya da zaman lafiya da gaskiya da riƙon amana.
sallallahu
Ya ga kuwa ba sai ka wahala ba, ka san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine akan gaba. Wal fadalu, fifikon da ya amsa sunansa, ma shahida bihil a'da, wanda hatta abokin gaba sai da ya ce kai mai gaskiya ne. Ka jama'a, zan faɗi wata magana don gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Sunana Muhammad Asani dan Alhaji Yahaya Jingir.
Allahu akbar.
Kuma ma'aikatar da nake aiki, ofishin majalisar malamai ta ƙasa ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce ofis ɗin da yake aiki shi yake lura da harkar izala ta ƙasa da ƙasa gwargwadon ƙarfin da Allah ya ba mu.
Ƙara kariya da taimako.
Haka ne?
Haka ne, malam.
Jama'a, duk wani wanda ya zo ce ai Muslim Muslim, to daga wana sai daidai sa'ana sai ƙanina. Haka ne ko ba haka ba? Ina cikin na baya baya masu faɗa ko ina cikin na tsakiya?
Na gaba gaba.
Haka ne? Akwai ɗan Najeriya da bai ji ba?
Kowa ya ji.
Musulmi sun ji ko ba su ji ba?
Sun ji.
Kiristocin sun ji ko ba su ji ba? Yan magiro sun ji ko ba su ji ba? To ni da na faɗa, na san abin da na faɗa ko ba sani ba?
Sani.
Wallahi a gidan da nake sai da na ga kiristoci har da fastoci sun tafi daga kudancin Najeriya sun zo har gidan da nake. Suka ce Allah ya maka albarka, kai mai lafiya ne, kai mai son zaman lafiya ne.
Allahu akbar.
Suka ce su suna nan a kiristancinsu, amma sun san ni mai gaskiya ne.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kuma an ɗauka an yaɗa.
Alhamdulillah.
Sha'a man sha'a au aba. Haka ne ko ba haka ba? To ni biyan su kuɗi ne su zo su gaya mun haka? To in za ka faɗi, faɗi gaskiya. Ya wani zai zo shiga coci yana ruɗan mutane suna kashe kansu.
Subhanallah.
Wai kuma wani mutum ya je laifin wasu ya ce wai shi wani ne yayi. Kuma dama yan sanda sun saba da yin haka. Daidai ɓarawan da za a kama ya ce shi ya yi sata, sai ce shi ba shi ba ne, alhali shi ne. Sai ce ga lokacin da kake ɗauka. An samu wani babban lecturer, professor ne, yana karantarwa a wata jami'a ba ta da nisa da inda nake tsaye. Ya shigo aji ya ce ya shekara kaza a America. Ya ce lokacin da ya je America sai ya samu wani wai job, dan aiki haka da zaka dinga ka samu abin kashewa. Ya ce da aka ɗauke shi aka sa shi a wannan shago, sai da ya bari an tashi sai ya shiga ya dinga sace kayan da aka ba shi amana. Shi da kansa yake gaya mana ba, mun kai wajen mutum 1000 a tiyata, yake gaya mana. Ya ce ɗan ɗauka, ɗan ɗauka, ɗan ɗauka, bari sauke hannuna kan gwada. Yawa, don da ikon Allah ba zan saci kayan kowa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ya ce ya ɗiba, ya ce da turawa suka zo da safe sai suka ce, ah, kaya kaza da kaza da kaza ba mu gan shi ba. Ya ce shi ma bai gan shi ba. Suka ce ba kai kaɗai ba? Ya ce shi ba shi ba ne. Ashe sun daɗe da CCTV ɗin nan.
Na'am.
Sai suka zo suka Sai suka zo suka buɗe mata talabijin, sai ga inda yake ɗagalgale yana ɗakowa. Suka ce, "Wannan wane ne?"
Yawwa.
Ya ce shi ne. Sai ce, "To ba ka ce baka ɗauka ba, waye ya ba gashi mun ganka ba?" Sai ce, "To da Allah su yi haƙuri, ba zai sake ba." Suka ce, "Ka yarda ba za ka sake ba?" Ce. Suka ce, "To shikenan, ka ci gaba da aiki, an rubuta wannan ne." Ya ce daga nan ya tuba daga sata.
Allahu akbar.
Professor ne, ba zan faɗi sunansa ba dan yana da 'ya'ya da mata, amma wanda yake wato contact ɗinmu ɗaya da su a wannan shekarar sun san ya faɗa, kuma ina gun ba musulmi ba ne. Ya ce daga nan ya tuba da sata. To jama'a, mu kan musulmi ai mun tsira da ikon Allah.
Insha Allah.
Wani guri musulmi zai shiga ya zaci Allah bai gan shi ba?
Babu, babu ma.
Da haka ashe sata ba tamu bace.
Allahu akbar.
Zina ba tamu bace.
Allah.
Wanda kaga kuma ya je yana zinan ko yana sata, to la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min.
Allahu akbar.
Ba ta taɓa yiwa ba mazinaci ya yi zina daidai lokacin da yake zinar ya ce yana da imani. Annabi ya ce ba da sai ya rasa imani zai iya zina.
La hawla wala quwwata.
Wala yasriqu sariqu hina yasriq wa huwa mu'min. Ɓarawo ba zai iya sata ba sanda yake satar a ce yana da imani, sai an cire imanin zai iya sata.
Gaskiya.
Kai jama'a, kar a yi sata, kada mu yi sata, kada mu yi zina, kada mu yi kisan kai, kada mu yi ƙarya, kada mu yi zalunci.
Allah.
Jama'a, mu yi gaskiya, mu riƙe amana, mu taimaka wa junanmu don Allah. Allah ya taimaki shugabanninmu sababbi, Allah ya taimaki shugabanninmu masu ajiyewa. Duk aikin da suka yi don Allah, Allah ka ɗora musu a mizanin. Masu shiga, Allah sa su shiga a sa'a.
Amin ya Sheikh.
Allah ka zo na da Najeriya lafiya.
Amin malam.
Duk wanda suka kwanta suna munafunci don su kawo matsala a ƙasa, Allah ka tona musu asiri. Allah, komai ƙarancin rufin asiri, Allah kar ka musu. Halin su ba kyau, suna zuga mutane suna kashe kansu a banza. Allah ya kiyaye mu. Allah ka dora ma kan daidai. Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allahumma ij'alna min ashabil janna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ma sai da Hassan Jingir, a madadin jama'a na masallaci muna daɗa taya ka murna, mun ga yadda Allah ya dawo maka da lafiya. Allah ya ƙara ƙarfi, Allah ya sa position ɗinka na shugaban matasa, Allah ya taimake ka.